Fara ma dai da jin sunanka.
Sunana Abubakar Adamu, wanda aka fi sani da Yautai.
Kasancewanka ɗaya daga cikin tsaffin jarumai a Kannywood, wanda a iya cewa kun ga jiya kun ga yau, kuma gashi yanzu na ga bakinka na motsi tun bayan cece-kucen da aka yi tsakanin jarumin mawaƙa wato Naziru M Ahmad, sarkin waƙa, da kuma sauran waɗansu furodusoshi. Ba san me za ka ce ba ne, na ga bakinka yana ta motsi ne.
To, ai menene ake cewa, Malam Bahaushe ya ce tabarmar kunya a da hauka ake naɗe ta. Ma'ana shine, shi dai wannan Naziru ya nuna kishi, ya nuna tausayi, ya nuna cewa ya san menene Hausa. Kuma ina so kafin in baka wani ansa, ina so in tabbatar maka cewa inda bacin a wannan zamanin akwai irin su Naziru, da wasu kalmomin na Hausa ma da sun ɓace. So irin wannan bawan Allah shi yake tada kalmar Hausa, yake fito da ita, yake yaɗa al'adun Hausa. Sannan duniya ta ji, yaran da suke tasowa kuma su amfana. So wannan magana da Naziru ya yi akan waɗannan masu shirya fina-finai, kusan mafi yawancinsu waɗanda suke da irin wannan halayya na rashin tausaya wa 'yan wasa, ko in ce masu faɗakarwa, sun fi yawa.
To tunda ka gangaro da wannan batu ma, kuma kai tsohon wato ɗan wannan harka ne ta Kannywood masu shirya fina-finai. Shin ya tsarin ku yake a baya da wannan lokaci da ake kan wannan gaba da ake kallon kusan abubuwa na shirin rincaɓewa tsakankanin su karan kansu masu shirya fina-finan Kannywood ɗin?
Yawwa, na ji daɗin da kai min wannan tambaya. Lokacin da ita wannan baiwa Allah take cewa an ɗauki kuɗi an bata, ba a taɓa biyan ta kuɗi da ya wuce 2,000 ko? To, a mu a tsarin farko, a tsarin ma shi karan shi fim ɗin, saboda ba zan ga laifin su ba, saboda yawanci sun tsinci fim ɗin akan hanya ne. Babu wanda zai ce ya je ga wata makaranta ko ya yi wani workshop. Yawancinsu sun ga wannan abun a hanya ne, court action, sun ga ana yi, su ma suka tsira. Amma a tsarin fim shine akwai abun da ake ce mashi contract agreement. Akwai wani form da ake ce ma contract agreement. Duk director da producer yana da wannan form ɗin, wanda idan za ka yi mai fim zai ɗauko wannan form ɗin ya baka. Ni wane na amince zan yi fim sin kaza akan kuɗi kaza. Ka sa hannu, ya sa hannu, yana da kofi, kana da kofi. To amma sai in ji wai yanzu an ce wai mutum wai wa ɗauki kuɗi an bashi. Kaga wuce wannan ma mutum ma bai ma san ma sana'a, darajar sana'a ba, bai san darajar ta ba, shi yasa ma. Amma ni a matsayina ɗin nan da nake ɗin nan, babu yanda za ka zo kawai haka nan, ka zo kawai haka nan, ka zo da gangame min kyamara, ka zo ka kira ni, ka sa min kyamara, ka gama sai da ni a duniya, sannan kuma ka ɗauko ɗan kuɗi kana ka bani, ka ce wai ka sallame ni, ba zai yiwu ba.
To tunda kun ce batun faɗakarwa ne, kuma kai ka ce a can baya kuna cika fom ma kafin ku samu jijituwa tsakaninku da furodusoshi. Yanzu ina ka samu wannan batu kawai ne sai mutum ya zo kai tsaye ba tare ma da kilan babu wata yarjejeniya a ciki, a gama fim a miƙa mishi ɗan silallen shi ya gaba? A ina ka samu wannan lamari ya zama an watsar da wancan shiri an kama wani shirin daban?
Yawwa, yadda aka samo, saboda ka san duk abu, duk sana'a in za ka yi ta ba a fara ta sama, ana fara ta farko ne. To su waɗanda suke yawancinsu waɗanda suke yin irin wannan harka na shirya fina-finai, ba suna shigowa ne kuɗi jari hujja ne ai. Yau ina da miliyoyi na, ina da 'yan miliyan 2, zan ce a nemo min cameraman, zan ce a ɗauko min da zo in directing ɗin abuna, tunda na san cut yankewa ne, action kuma in yi aiki. So sai in zo in yi duk jagwa-jagwan da zan yi, in zo in kai kasuwa in saida. Amma inda a ce shi kanshi wanda ya san fim ɗin, ya wanda yake wannan shi producer ya san menene fim, dole ya kasance yana da wannan, saboda a makaranta akwai wannan tsarin na wannan fim ɗin. A duniyar fim gabaki ɗaya akwai wannan tsarin, na yadda zan yi aiki akan kaza, za a biya ni kaza. Akwai wannan ciniki ne.
To kamar yanzu ita wacce baiwala ta yi batun talauci cewa tana cikin yanayi ne sa takan ziyarci irin waɗannan wurare don ta samu abin da za ta ci. Kana kallon kamar yanzu ma'ana ba sa kyautata ma abokanan sana'ansu kenan, tunda sukan yi amfani da damar ba su da shi ne suke taka rayuwarsu ta irin wannan tsarin?
Yawwa, ni zan ga laifin su irin wannan baiwa Allah. Wai shin sana'an nan dole mu kanmu da muka yi karata.
Ai ba ta da wata sana'a.
A'a, ni kai na fim din na fara. Nake yin ta ko?
Amma me, ai daga baya na juya na kama yin wani abu. Ai duk abin da aka ce ba in ka ga cewa ai menene da muguwar ruwa gwandakin tashi, in dai ta ga cewa ba za ta iya yin, ba za ta bi dokar wannan sana'a ba, ai dole menene duk wanda menene ya shiga motar wulakanci zai sauka a tashar kwaɗayi ai. Amma me, har gobe har jibi, kamar yadda take magana an bata 2,000, na tabbatar a cikin furodososhin nan akwai wanda in ya ganta zai iya ɗaukar 20,000, 30,000 ya bata. Sorry in kira suna, kamar irin sorry, akwai su waɗanda na tabbatar suna da kyautatawa, waɗanda haka nan kawai ni kaina ɗin nan ban taɓa aikin ko sisi ba, amma haka nan za a ce a wasu ma da yawancin za su ce min baba, su za su kira mu a baba kana nan kuwa ba ma ganin ka, gashi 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 ga wannan 10,000, 5,000 za su ɗauka su bani a cikin irin waɗannan waɗanda suka ɗauke ta fa sana'a. Amma akwai wanda shi akwai, ni ina tabbatar maka ni akwai wanda ba zan kira suna ba, shi kanshi in yana saurari na ya sani. Ni kai na mai wannan fim ɗin na yi Allah ya isa ya fi so trillion na gaji.
To me ya janyo abin Allah ya isa kuma kai da kace sana'a?
To, Na farko, da farko da izo har gida na ice za a yi wannan harka, za a gudu tare a tsira tare. Ba yi da ko sisi. Daga kuɗin mota shi daga nan zuwa Kano, zuwa Gadar Kazaure, saboda a lokacin an hana yin fim a Kano. Muka sauka a Gadar Kazaure, muka je muka yi wannan aiki ne sun ɗaiɗai sun tara na gama. Ya dawo ya ce za a gudu tare a tsira tare, saboda 'yan Kano in suka haɗu, in aka haɗa aka yi maka fim, in kai arziki daga nan sai ni ma a dawo ni ma sai a yi min haka ake yi. So saboda haka yanzu za a gudu tare a tsira tare. Daga baya bayan an riga an gama, ina zaune sai can sai wani aboki na sai zai ce a yau tai ashe kun sha kwana. Na ce me ya faru? Ya ce a ba fim ɗin ku kun sayar ba.
Wani fim ne wannan?
Wani fim wai shi Ibro Bugun Bako. Kun sai da fim ɗin ku.
Wani producer ne kuma?
Eh to, ka san ba a kira suna. Amma shi kashi ya sako shi wane ne? Ka gane ai. So ya zo ban san kira suna ida.
To shi kenan.
Saboda mun riga mun warware. Zo sai na ji labari an ce ai an sai da fim. Sai na zo na ce a malam wane, da nufin cewa in na zo ni ma na nemo jakata. Har ina cewa to bari zan yi hayar dan sanda saboda ko za a yi mun isko, saboda ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sai ake gaya mun cewa ai an bashi mota ne ma, an bashi kuɗi an yi kakara. Sai na ce a, sai na zo na ce a malam wane ya magana kuɗin mu harka na? Sai ce ai ni na tashi a ma'aikaci ne, saboda ai jari nashi ne gashi gashi. Na ce a to haka aka yi aka yi. Ce to shikenan, yanzu nawa ne aikin nan da dai na nawa ne? A gurin aka ce ai 500 biyar za a bani.
A kowane
A kowanne sit ina da 500.
Sun tara ka tashi da 4,500.
Da 4,500 har Kano kwana na 5 a gada ka zaure sori. Muka dawo na anshi wannan kuɗi domin a zauna lafiya. Ka san wani lokaci za a kware ka, amma saboda a zauna lafiya sai ka haƙura. To tun daga wannan lokaci na lashe tun ce to ni kuwa wannan fim ɗin ma menene tushensa? Da tun da ina yin sa ne bari in je in karanta menene shi fim ɗin, kuma in san yadda ake shi, in san shi sa ba wai alfahari ba. Tun daga ba production karan kanshi na fim da zuwa directing, babu abin da ban sani ba.
Na'am, tun da kai tsohon ma'aikacin wannan masana'antar ta Kannywood, kun gamsu da yadda ake shirya fina-finai yanzu ake fitar da su kasuwa?
Wasu akwai gamsuwa, akwai cigaba. Amma idan ka kasa fina-finan da ake yi kashi 10, wallahi kashi 3 ne za ka iya cewa masu waɗanda suke ba da ma'ana. Saboda
Menene matsalolin sauran?
Yawa, kaga yanzu misali kamar wannan ƙasa da muke ciki da irin halin da ƙasar da take ciki, mu a lokacinmu mukan ɗauka tamkar mu kamar masu wa'azi ne, ba wai a'a na sai mota ne aure na yi kaza na yi kaza ba, a'a mu muna ɗauka cewa duk abin da ya shafi ƙasarmu muna ƙoƙarin mu fito da wannan abu mu wayar da kan jama'a, saboda ta hanyar wannan fina-finai za ka iya cusa ma al'umma ɗabi'u daban-daban. In ka za ka lura ko yawancin ɗinke-ɗinken nan da ake na nuna tsaraici na mata, in ka lura wannan fina-finan da suke yana taka rawa wajen irin waɗannan gurɓata matasanmu, kowa ya san da wannan. Amma akwai yawancin daraktocin waɗanda in suka yi maka fim ko a Amerika wallahi tallahi sai haka, ko India. Amma yawanci waɗanda 'yan wannan menene ake ce wannan roadside producers, dan ni ba ɗauke su, muna ɗauki producers ne kawai ne kawai na ga ana yi, na ɗauki kyamara na yi. Su ina ba su shawara su tunda ko da ke na ji suna cewa suna da ƙungiya, ƙungiyar nan tasu da ya kamata ta tsaya fa ta sa ido fa.
Saboda mu ana kallon mu yanzu, misali ga halin da muke ciki a ƙasar nan na rashin tsaro, amma ba sa yin labarin da zai nuna wannan ta hanyoyin da za a bullo, ya za a yi ta hanyar fim nan za a iya amfani da wannan hanyar a cimma buri, a jawo matasan nan namu, a tusa musu wata ɗabi'a mai kyau, a watsa musu da wannan da suke kallo na banza. Amma ba za a yi haka ba. Sannan ita kuma gwamnatin ya kamata in ma ta shigo cikin harkar fim, saboda ko menene harkar fim nan tana ba da gudunmawa. Ya kamata a ce yau an fito da wani tsari waɗanda za a dinga taimaka ma masu shirin fina-finai ɗin nan, saboda akwai su. Don na faɗa ne, inda za ka bani dama zan iya mentionin sunayen wasu fina-finai wanda su lalle ilalla in ka kalli fim ɗin su kasance akwai mana. Amma yawancin fim ɗin da ka fara kallo ka san inda za a ƙare. Ɗan talaka ne ya haɗu da 'yan mai kuɗi, tana mai wulaƙanci, daga baya ta yadda ta amince an yi aure. Kullum akan labarin aure, ɗaurin aure, mu ba mu da wani labari sai wannan.
Wani na iya cewa yau tana ta wannan magana ne, wataƙila daraktocin nan ma dai sun aje shi tunda ya zama tsohon yayi ne, shi ba sa.